Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Farkonta assalam, tsakiyarta rahama, ƙarshenta albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan shiri kamar yadda muka saba na Addini da Rayuwa, inda muke tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi koyarwa ta addinin Musulunci. Mu da mun ce addini yana cikin abubuwa guda huɗu. Duka addinin Musulunci yana cikin abubuwa guda huɗu. Addinin Musulunci yana cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, al'aqaid al-islamiyya, wato aƙida ta Musulunci. Na biyu, al'ibadat al-islamiyya, wato ibada irin ta Musulunci. Na uku, al'akhlaq al-islamiyya, wato halaye da ɗabi'u irin na Musulunci. Sannan kuma na huɗu, al-mu'amalat al-islamiyya, wato mu'amaloli da zamantakewa irin na wato Musulunci. To Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya ba mu dama mu dawo domin mu ci gaba da wannan aiki. Daga ciki akwai yau za mu tattauna akan abin da muke fuskanta ko yake fuskantar mu na shigowar watan Zulhijja. Watan Zulhijja, wato wannan wata mai girma wanda aka shar'anta wasu manya-manyan ibadu a cikinsa. Don haka za mu tattauna akan mahimman abubuwa da ake so musulmi ya aikata ko ya aiwatar a cikin waɗannan kwanaki masu girma, wanda za mu ji abubuwa kusan 44 da ake so musulmi ya mai da hankali a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da muke dab da shigarsu na cikin farkon watan Zulhijja. Na farko, Allah Ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙansa da zaɓinsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya fifita wani ɓangarori na halittunsa akan wani ɓangarori. Ya fifita wasu kwanaki da wasu watanni akan wasu. Ya sanya kwanaki 10 na farkon Zulhijja su ne mafi darajan kwanakin duniya baki ɗaya. Wannan kwanaki da muke fuskanta su ne mafi girman kwanaki a duk faɗin duniya gaba ɗaya. Kuma ya sanya a cikin goman nan, kwana na goman shine ya fi kowane kwana daraja, shine yawmun nahar, wato ranar babbar sallah. Na Allah Ta'ala ya sanya a mako-mako kwanan da ya fi daraja a kowane mako shine ranar Juma'a. Sannan Allah Ta'ala ya fifita wasu darare a cikin akan wasu darare. Ya sanya kwanaki ko dararen goman ƙarshe na watan Ramadana su ne mafi darajan darare. Sannan su kuma a cikinsu, wato daren Lailatul Qadr shine mafi darajan dare a cikin darare 10 na ƙarshen watan Ramadan. Wato idan muka dubi bambanci tsakanin goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja, bambancinsu wannan falalar a cikin rana take, waccan kuma falalar a cikin dare take. Da haka ne da aka tambayi Shekul Islam da goman ƙarshe na watan Zulhijja, wato goman ƙarshe na watan Ramadan da goman farko na watan Zulhijja, wanne ne ya fi? Sai ce an yi la'akari da dararen, wato an kalli dararen, to za a tarar da daren wato goman ƙarshe na Ramadana ya fi dararen goman farko na watan Zulhijja. Idan kuma an kalli Ranakun, wato da rana, za a samu kuma rana-rana ɗin ta goman farko na watan Zilhijja ya fi rana-rana ta goman ƙarshe na watan Ramadana. Da haka wannan an fifita shi, dararen aka fifita, wannan kuma yammacin wato aka fifita. Sannan Allah Ta'ala cikin rahamarsa ya sanya waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zilhijja wani garaɓasa ne mai girma daga cikin guraren da ake aiwatar da biyayya ga Allah, wanda muminai suke wato shauƙi waɗannan kwanaki su zo domin su kaɗaita Allah Subhanahu wata'ala a ciki, su bauta masa, saboda fifikon da ake samu na ibada a wannan lokaci. Idan mutum ya aiwatar da bautar Allah a cikin waɗannan 10 na farko na watan Zilhijja, to za a ninninka masa kowace irin ibada ce ka aiwatar a gurin, tunda ba a zo da wata keɓantacciyar ibada ta musamman da za a yi ba. Ibadun da muka saba ne za mu ninninka, mu ƙara, mu yawaita, mu inganta, mu sa ikhlasi, mu yadda shari'a ta ce, sai ladanmu ya ninninku a ciki. Daga cikin hadisai da suke nuna darajar waɗannan kwanaki na farkon watan wato Zilhijja guda 10 shine hadisin Bukhari mai lamba ta 969 da kuma ruwayan Turmuzi mai lamba ta 777, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ke cewa: ma min ayyamin, babu wasu kwanaki kaf a faɗin duniya, al'amalu salihu fihinna ahabbu ilallah min hazihil ayyamul ashr. Wato babu wasu kwanaki a cikin kwanakin duniya gaba ɗaya waɗanda ayyukan alheri suka zama sun fi soyuwa zuwa ga Allah a cikin waɗannan kwanaki kamar waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zilhijja. Faƙalu: ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Suka ce: ya Rasulallah, ko da jihadi ne mutum ya yi a tafarkin Allah ba zai kamo wanda ya shagala da ibada a cikin goman farko na watan Zilhijja ba? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: walal jihadu fi sabilillah, kai ko jihadi ka fita ba za ka kamo ladanka ba zai kamo na wanda ya aiwatar da ibada a cikin waɗannan kwanaki 10 ba. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in. In ku kaga mutum ya kamo ka alada, sai mutumin da ya fita da kansa, ya haɗa da dukiyarsa gaba ɗaya ya fita taimakon addinin Allah, bai dawo da komai ba. Wata ruwaya: mal amalu fi ayyamul afdal, babu wasu kwanaki, wani aiki da Allah ya fi son sa a kwanaki mafi daraja kamar waɗannan kwanaki. A wata ruwayan arja, a wata ruwayan azka. To cikin ayyukan da ake ninninkawa a cikin waɗannan, daga ci akwai ayyukan farilla. Wannan salloli da muke guda biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, tun ya yi ƙoƙari ya dinga samun sa a jam'i. Kuma ladan da ake bashi na sallolin farillan nan, idan a kwanaki 10 nan ne na farkon Zulhijja, to ana ninninka ladan su da yawa. Hakanan ayyukan nafilfili da muka saba yi yau da gobe, sadaka ne, kyauta, sada zumunta, bin iyaye, ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, yawan tasbihi, salatin Annabi, istighfari, hailala, duka waɗannan ayyuka da ake yi, to kuma ana ninninka ladansu a cikin waɗannan lokaci. Sallah wanda aka saba ba mutum lada mai yawa idan ya yi ta, to a nan lokacin za a ninninka masa ita. Kamar azumi a cikin waɗannan kwanaki, kamar karatun Alƙur'ani, aƙalla mutum ya yi sauka ɗaya ko sauka biyu ta Alƙur'ani, kamar yawaita zikiri da yawaita addu'a da kwantar da kai zuwa ga Allah da biyayya ga iyaye da sada zumunta da biya wa mutane bukatunsu na alheri da kuma ziyarar marasa lafiya da raka jana'iza da kyautatawa makoci da ciyar da abinci da sauran ayyuka da amfaninsu yake kaiwa ga wani. Waɗannan kwanaki guda 10, ayyukan da za a yi a cikinsu ya haɗa hadda dare da rana. Wato za a baka ladan abin da kai da rana, kuma za a baka ladan abin da kai da daddare. Kuma wani abu mai daɗi, kamar yadda Ibn Hajar Asqalani ya faɗa a cikin Fatahil Bari, juz'i na 2, shafi na 460, yake cewa wato a cikin waɗannan kwanaki ayyukan alheri duka suna iya haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Na farko dai, kwanakin ana aikin hajji a cikinsu, ana yin layya a cikinsu, ga kuma sallah dama ana yi, ga azumi ana yi, kuma za a iya yin sadaka.
Haka ci Majmu'ul Fatawa, juz'i na 25, shafi na 287, da Bada'i'ul Fawaid na Ibnul Qayyim, juz'i na 3, shafi na 162, da Zadul Ma'ad, juz'i na 1, shafi na 57, da tafsir Ibn Kasir, juz'i na 5, shafi na 416, cewa wato menene bambanci tsakanin waɗannan kwanaki na asharu Zulhijja waɗanda suke zuwa a farko, cewa a ayyamul ashr min Zulhijja afdalu lishtimaliha ala yawmin nahri wa yawmin Arafa yawmin tarwiya. Cewa sun kawo cewa kamar yadda muka bayani akan goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na Zulhijja, cewa goman farko na Zulhijja su sun haɗa abubuwa ne da yawa. Shi wancan daren Lailatul Qadar ne guda ɗaya wanda khairun min alfi shahar. To amma nan ya haɗa da ranar babbar sallah da ranar Arfa da yawmu tarwiya, wanda kusan alhazai suke haɗuwa a waɗannan gurare domin aiwatar da bautar Allah subhanahu wataala, suna wakiltar duk duniya baki ɗaya. Sannan a cikin wannan gurare Allah ta'ala ya ce wal fajr wa layalin ashir. A layalin ashir, daga cikin jamhurin masu tafsiri na magabata, kamar yadda ya zo cikin tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 8, shafi na 390, da Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab, shafi na 268, cewa al-layalil ashr wa layalin ashr shine asharu Zilhijja, shine mafi yawan jamhurin malamai cikin magabata suka tafi a cikin fassarar da aka ma wa layalin ashir, an fassara shi da goman wato farko na watan Zulhijja. Sannan da Allah ta'ala ya ce al'ayyamul ma'lumat liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, cewa alhazai za su je Maka su je su aiwatar da ibada domin su halarci amfaninsu, kuma su ambaci Allah a cikin kwanaki sanannu a bisa abin da Allah azurta su na dabbobin ni'ima. Shi ma daga cikin fassara mafi yawan masu tafsiri sun tafi akan cewa wannan al'ayyamul ma'lumat hiya al'ayyamul asharul uwal min Zulhijja, su ne kwanaki 10 nan na farko na watan Zulhijja a wajen jumhurul ulama da kuma aksarul mufassirin, kamar da cikin tafsirin Bagawi, tafsirul Bagawi, juz'i na 5, shafi na 379, da tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 5, shafi na 415, da Lata'iful Ma'arif, shafi na 263. Duka waɗannan sun kawo cewa wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ana nufin a shagala da ibada a cikin waɗannan kwanaki na farkon watan wato Zulhijja. Sannan in muka lura za mu ga wannan kwanaki 10 su ne wato cikon, shine watan cikon shekara, kuma waɗannan kwanaki 10 su ne cikon kwanakin wato watanni na aikin haji da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Za mu ga cewa wannan shine watan Shawwal da Zulqa'adati da kuma 10 na watan Zulhijja. Ashe waɗannan kwanaki 70 da ake kiransu wato watannin aikin haji, kwana 70 ne, Shawwal, Zulqa'ada da 10n Zulhijja. Tunda baka samu Arfa ba, baka samu aikin haji ba, kuma washe garin Arfa shine yake zama ranar Hajjil Akbar. Saboda haka kun ga ashe kenan waɗannan kwanaki 10 su ne cikon kwanaki 70 na watan Zulhijja na wato ashhurul hajji, kamar yadda kuma goman ƙarshe na Ramadan yake zama shine cikon, wato shine goman ƙarshe na Ramadan, shi ma ne zama shine goman ƙarshe na kwanakin wato da ake aiwatar da ko ake iya aiwatar da aikin haji a cikinsu. Wannan shine abin da aka rawaito daga da yawa daga cikin sahabbai kamar Umar ibn Khattab da ɗansa Abdullahi ɗan Umar da Ali bin Abi Talib da Abdullahi ɗan Mas'ud da Ibn Abbas da Ibn Zubair da waninsu, kuma shine mafi yawan maganin da tabi'ai suka faɗa a cikin Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab, shafi na 269. Sannan waɗannan kwanaki daga cikin darajarsu akwai ranar Arfa, wanda a cikin ranar Arfa ne Allah ta'ala ya cika addini, ya cika wa al'umma musulmi ni'ima, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa Suratul Ma'ida aya ta 3: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yace a yau nake cika muku addininku, nake kammala ni'imata a gare ku, kuma nake yardan muku da musulunci ya zama addini. Da haka wannan rana ta Arfa wannan aya ta sauka kenan. Daga cikin kwanakin goman nan akwai ranar da aka cika addini, ita ce ranar Arfa. Sai kuma daga cikin falalan wannan akwai ranar babbar sallah, ita ce yawmul hajjil akbari, shine mafi girman kwanaki a wajen Allah, kamar da ya zo a cikin hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito mai lamba ta 1769, Sheikh Albani ya inganta shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna a'azamal ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahari thumma yawmul qarri. Yake cewa mafi girman kwanaki a wajen Allah shine ranar babbar sallah da kuma ranar da ke biyo ranar babbar sallah, wacce ake kiranta yawmul qarri, wato ranar da alhazai suke tabbatuwa su kwana a Mina, sai yawmun nafarul awwal, sai yawmun nafarus sani. Sannan daga cikin wato ayyuka na ƙwarai suna ninninkuwa idan an samu guri babba. Daga cikin gurare sharaful makan da kuma ɗaukaka guri da darajar guri da darajar to alhazai sun haɗa waɗannan darajojin guda biyu, ga darajar lokaci, ga darajar guri. Wanda ya tsinci kansa ranar Arfa kuma yana filin Arfa, kaga ya haɗa sharafu zaman da sharafu makan. Haka wanda yake cikin garin Makka shi ma ya haɗa sharafu makan da sharafu zaman, ga zamanin mai daraja, ga kuma guri mai daraja. Da haka ne nace ko nawa ka kashe ka je kai aikin haji baka yi asara ba, domin kana yin azahar kawai, in kai sallah azahar kawai a harami, to an gama biyan ka ko nawa ka kashe, domin za ka samu ladan wanda ya shekara 55 da wata 6 da kwana 20 yana sallah. Sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 sannan za ka yi sallah 100,000, kuma kowace sallah ɗaya ana ninka ta sau 100,000. In kai azahar sai an ninka azahar ɗin nan sau kayi azahar 100,000. In kai la'asar kayi la'asar 100,000. In kai magariba kayi magariba 100,000. In kai isha kayi isha 100,000. In kai asuba kayi asuba wato 100,000. Saboda haka an haɗa kusan ka shekara 200 da kusan wato 60 da wani abu kana yin wato sallah, abinda za a baka kenan kai sallah ta wuni guda, wato azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To kaga wannan garaɓasa ko mutum da yake da hali da lafiya da arziki da wadata, ai ba zai bari ta wuce shi ba, musamman a wannan zamani da fitintunu suka yawa, kuma kowa yana son ya samu wani abin da zai samu sauƙi a wajen Allah. Magabata sun kasance suna tsananta kwaɗayi sosai da ba da ƙoƙarin ibada a cikin waɗannan kwanaki ta hanyar yin nau'ukan ibada daban-daban. Suna girmama wannan lokaci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Sa'idu bin Jubair yana cikin manyan tabi'ai. Idan wannan kwanaki 10 suka shigo, yana ba da ijtihadi, ma'ana yana ƙara ƙoƙarin ibada, har ma sai ka ga cewa abin ya ma wuce kima yadda kake zato. Kuma yana kwaɗaitarwa a bisa yin ibada a cikin dararen waɗannan lokuta, har yana cewa kada ku kashe fitilunku a cikin goman farko na watan wato Zulhijja. Haka na Abu Usman Annahdi ya ce sun kasance suna girmama gomomi guda uku. Akwai wata goma goma guda uku, to suna girmama ta, ma'ana suna shagala da ƙara ibada a cikinta. Akwai goman ƙarshe na Ramadana, akwai goman farko na watan Zulhijja, da kuma goman farko na watan Almuharram. Da haka wajibi ne ga musulmi ya yi ƙoƙari ya mori wannan dama na waɗannan kwanaki da waɗannan darare cikin yin ibada da kuma raya lokutan da ɗa'a da ayyukan da za su kusanta shi zuwa ga Allah. Abin mamaki ka ga mutum yana nishaɗi, yana ba da ƙoƙari a cikin wasu ayyuka a wasu lokuta da ba su kai wannan daraja ba. Amma idan lokutan da za a ninninka masa lada kamar ƙarshen Ramadana da kuma farkon watan Zulhijja suka zo, sai ga wani ya yi kasala, wani ma bai san irin darajar da ke ƙunshi a cikin waɗannan kwanaki ba. Don haka mu yi taka tsantsan wajen ɓata lokacinmu ta hanyar wato bacci da zaman surutu da zaman gulma da zaman tsurku da kinibibi da shagala da kallon fina-finai da kallon satellite akan abubuwan da ba za su yi mana amfani ba, da shagala da shiga social media, har mutum ya zo wannan lokaci mai daraja ya wuce ba tare da ya amfana ba. Sannan daga cikin abu na 17 na falala da ake samu shine afdalul a'mal fi hazil ashr Alhajjul mabrur. Daga cikin daraja waɗannan kwanaki guda 10, a cikinsu ne ake yin alhajjul mabrur, wato ake yin hajji kubutacce, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Kubutaccen hajji ba shi da komai, ba shi da wani sakamako fiye da mutum ya shiga aljanna. To kun ga idan mutum ya hajjinsa yadda ya kamata, yana cikin garaɓasa da zai samu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da muke fuskanta. Sannan ana son a yawaita ambaton Allah a wannan lokaci, bayan wanda ka saba yi na yau da gobe, to ka ƙara ninninkawa, ka ƙara maimaitawa, ka ƙara yawaitawa a cikin wannan lokaci. Ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita zikiri, ka yawaita abubuwan da za su kusanta ka zuwa ga Allah a cikin waɗannan lokuta, domin yana cikin gurin da mutum zai yi farin ciki ranar alkiyama da abin da ya yi da kuma abin da za a yi masa, domin falalar Allah dama tana da yawa, kuma yana ba da ita ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Ana so a yawaita subhan faɗal Allah, la ilaha illallah, a yawaita kabbara, a yawaita alhamdulillah, domin yana cewa: "Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat takbiri wat tahmidi." Ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki, ku yawaita, ku yawaita, ku yi da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, wato ku yawaita wato yin hailala, ku yawaita yin kabbara, ku yawaita faɗar alhamdulillah, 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 domin ko ku sa Allah ta'ala ya amsa muku. Da haka wannan yana cikin abin da mutum zai farin ciki a rayuwarsa ranar gamuwansu da Allah. Kuma dama Allah ba shi da wata alaƙa da mu face ya halicce mu, kawai mu bayinsa ne. Abin da za mu yi kawai shine mu yi bauta. Ba wani abu da za ka yi tsakaninka da Allah da ya fi ka shagala da bauta, ka shagala da bauta. Allah ta'ala a nan ne zai soka, don ya ce: "Bawa na bai kusance ni da wani abu ba wanda na fi so fiye da abin da na wajabta masa, kuma bawa na ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da na fulfuli har sai na so shi." To sannan na 20, bayan mutum ya yawaita kabbara da tasbihi da tahmidi da tahlili, wanda su ne baqiyatus salihat, kuma da su ne ake wa mutum dashe a cikin aljanna, kuma su ne maganganun da Allah ya fi so, su ne maganganun da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sun fi dukkan abin da rana ta hudo a kai, su suke sa sikeli ya nauyi ranar alkiyama. Kuma ana son waɗannan zikiri ya zama ana yin sa a kowane lokaci, a kowane guri, kamar yadda yake wato Abdullahi dan Umar da Abu Hurairata suna fitowa cikin kasuwanni a cikin waɗannan kwanaki suna yin kabbara, mutane suna bin su suna yin kabbara. Har Maimunu bin Maharan yana cikin tabi'a yana cewa: "Adraktun nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashri hatta kuntu ushabbihu bil amwaji min kasratiha." Yace na riski mutane, wato yana nufin sahabbai, suna yawan kabbara a cikin wannan 10 na farko na Zulhijja, hanni ina kwatanta yawan kabbarar da suke yi da kamar wato kumfan kogi ce ta taso, irin sha ɗina ka ji gari ya cika da kabbara, wanda in sai dai ka ji tsit, sai kaɗe kaɗe, sai waƙe waƙe, sai raye raye, saboda ba tashi an raya wa mutane an nuna musu mahimmanci da girma da kiman waɗannan kwanaki da kuma abubuwan da ake samu a cikinsu na wato lada da fituha da buɗi da ake samu daga wajen Allah ba. Abu na 23 shine wato a wannan a irin tasirin da kabbara take da shi, yawan kabbara da ake Allahu akbar, Allahu akbar, wannan kabbara da shi aka ci Khaibara, da shi Allah ya ba musulmi nasara, da aka dinga yin kabbara sai Yahuda suka tsorata, suka firgita, Allah ya ba da nasara a kansu. To kuma da shi ake karya makiya. Shi wannan nau'in kabbara din a matsala ta 24 ana yin sa ne kala biyu: akwai mutlaq, akwai muqayyad. Akwai kabarbarin da ake ta yin su saki ba kaidi a kowane lokaci, akwai kuma waɗanda suke da kaidi, suke da iyaka. Duka waɗannan kwanaki lokuta ne na ambaton Allah haya zuwa 13 ga wata. A cikin kowane lokaci, a kowane hali, a kowane guri mutum yake shagala da ambaton Allah, kuma ya dinga bayyana ambaton Allah a fili ana ji. Wa yazkuru sumallah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sannan akwai kuma takbirul muqayyad, wato kabbara da ake yi wanda aka yi masa iyaka da bayan sallolin farilla. Wannan zai fara ne daga sallah asuba ta ranar Arfa ga wanda ba aikin hajji yake ba. Wanda kuma suke aikin hajji za su fara daga azahar na ranar Arfa, kuma zai kare Da sallar la'asar ta kwana na 13, wato a ranar ayyamun tashriq sun ƙare. Matsala ta 26, wato madogara da ake yi wajen sanin kalolin yadda ake yin kabbaran nan da tahmidi da takabiri a cikin waɗannan kwanaki masu daraja guda 10, shine abin da ya zo daga sahabbai masu tarin yawa cewa sun kasance suna yin wannan kabarbari. An ruwaito sigogi da dama na yadda suke yin kabarbarin. To amma wacce tafi shahara shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wato kabbara guda uku a jere kenan. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine kaga an yi kabbara guda biyar anan. Farko an yi guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, la ila walillahi alhamd. Kun ga kabbara a cikin nan kab guda biyar ce. An yi uku a farko, sannan aka yi kalmar shahada la ilaha illallah, sannan aka sake maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, a ƙarshe aka rufe da walillahi alhamdu. Sannan ana so in mutum yana da dama ya azumi guda 9 har zuwa ranar Arfa, tun daga 1 ga wata har zuwa ranar 9 ga wata, banda ranar 10, don ba yin azumi ranar 10 ga wata na Zilhijja, domin ita ce ranar babbar sallah. Ranar babbar sallah kuma ba a yin azumi na nafila a ciki, ba a yi. Kuma mun san azumi kafara ne kuma kariya ne, ko ƙwaya ɗaya ka samu kai a ciki, ko da na ranar Arfan ne, domin ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu wajahu anin nar 70 kharifan. Wanda ya samu ya azumi ko da ƙwaya ɗaya ne fi sabilillah, a tafarkin Allah, Allah zai nisanta fuskansa ga barin wuta tsawon shekara 70. Bukhari ya mai lamba ta 2840 da Muslim mai lamba ta 153. Matsala ta 28, ranar Arfa ana yin azumi na musamman. Ko da baka samu damar yin azumi ƙwaya 9 daga farkon wata zuwa ranar Arfa ba, to ka samu dai kai koda na ranar Arfan ne, saboda hadisin Muslim mai lamba ta 1162 cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: siyamu yawmi arafata ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Yace azumin ranar Arfa ina fata, ahtasibu, ina neman wato lada daga Allah, ma'ana ina tsamma, ina sa rai a wajen Allah cewa yin wannan azumi zai kankare zunubin shekara guda da ya wuce da kuma shekara guda mai zuwa. A kaga wannan gara ba ai mutum ba zai wasa da ita. Mu da muke da zunubin nan ba iyaka, duk abin da aka ce an yi shi za a kankare zunubi, to abu ne da ya kamata mu mai da hankali a kansa. Matsala ta 29, wato shine al'aula wal akmal fi siyamin nafalil muayyan, wato shine abin da aka fi so duk azumin da aka ayyana wata rana, aka ce wanda ya azumi rana kaza, to ana so ka kwana da niyyar azumin. Ka dole ka san akwai wannan ladan. Na farko ka yadda akwai ladan, na biyu ka yi azumin, na uku kuma ka yi niyya tun dare ka ce a tashe ka a domin ka yi niyya ka ɗau wannan azumi na ranar Arfa. Shi yasa a matsala ta 30 ma cewa ko da matanmu da 'ya'yanmu da masu mana hidima da masu mana wanke-wanke da direbobinmu da masu gadinmu da masu mana shara da duk wanda suke aiki a gidanmu, to ya kamata a ce mu ma mu kwaɗaitar da su wannan azumin, kuma a yi abincin shan ruwa kowa a bashi don su ji daɗi cewa su ma an ɗora su akan hanya alheri. Kamar yadda Sa'idu bin Jubair yake cewa: aiqizu khadamakum yatasahharuna li sawmi yawmi Arafa. Yace ku tashi masu yi muku hidima, ma'aikatanku, ku tashe su su yi sahur ranar Arfa. A cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, juz'i na 4, shafi na 281, da kuma Asiyar, juz'i na 4, shafi na 326. Sannan matsala ta 31, ihris ala an tagaruba sayyi'a, ko kana filin Arfa in kana da hali ka je haji, ko kuma kana gida ka yi azumin Arfa, kana nan kana ta salati da istighfari da hailala har zuwa lokacin da rana za ta faɗi, a ce Allah ya karɓi addu'arka, ya karɓi roƙonka, ya karɓi aikinka, ya saukar da gafara da jin kai a gare ka, kamar yadda yake faruwa a wannan rana cewa Allah yana ‘yanta bayi Masu tarin yawa waɗanda suka cancanci shiga wuta, Allah ya musanya su zuwa aljanna. Daga cikin kasuwanci mai riba da ake yi a wannan wato kwanaki 10 da ake baka shawara shine ka yi ƙoƙari ka yi sauka Alƙur'ani. Kullum ka izu 6, ka hizifi 3, juzu'i 6, hizifi 3. Wato kullum ka izu 6 kenan, tunda izu 60 ne, kaga a kwana wato 10 za ka yi sauka Alƙur'ani guda ɗaya. Kuma wannan an yi ne saboda kai tadabburi, kana bi, kana bin fassara, kana bin fassara da tarjama, kana ƙara fahimta, kana ƙara ganewa. Don fa inna Allah yuti bi kulli harfin hasana, domin Allah ta'ala zai baka kyakkyawan lada akan kowane harafi guda ɗaya da ka karanta. Wanda Ƙur'ani ko mun san yana da harufa sama da 377,000 da 'yan kai, wanda kenan kai sauka ɗaya ta Alƙur'ani kana da lada kusan miliyan 3. Sannan na 33, wato mafi darajar sallah ita ce sallar da aka yi ta da daddare. To mutum ba zai takaita ijtihadinsa da ƙoƙarinsa a cikin ƙiyamun layl a Ramadana kaɗai ba, a'a, hatta wannan goman, duk da kana yin sallah ka saba, amma ka ƙara yawanta. Shi dama yin sallar dare kullum ma ana so musulmi ya zama ya tashi ko ya kwana da niyya na zai yi sallar dare. To amma abin da ake so a waɗannan kwanaki, a ƙara yawan sallolin, a ƙara, a ninninka, saboda ladan ya ninninku. Sannan kuma in asuba ta mutum ya shagala da istighfari, wal mustaghfirina bil ashar, Ali Imran aya ta 17. Allah ta'ala ce da masu shagala da yawan istighfari a lokacin sahur. Da kuma ayar da ce kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Nan ma Allah ya mumini ce sun kasance kaɗan ne, wato da daddare suke yin bacci, kuma lokacin sahur zaka ga suna neman gafara Allah. Suratul Zariyat aya ta 17 zuwa ta 18. Wannan lokaci ne da Allah ta'ala ke sakkowa saukawar da ta dace da shi, yana kuma karɓar istighfari, yana amsa addu'a, yana biya wa masu buƙata buƙatar su. Saboda haka yana cewa ina masu neman gafara in musu gafara, ina masu damuwa in yaye musu, ina masu buƙata in biya musu, ina wanda suke cikin tashin hankali in yaye musu. Ba kaga wanda duk yayi sa'a a wannan lokaci, ya mai da hankali, ya tashi, ya dage, to Allah ta'ala ne kaɗai ya san abin da zai samu. Sannan sadaka tana cikin manyan ayyukan alheri. Wa hiya burhanun li sahibiha wa hujjatun ala sidqi imanihi. Mutumin da Allah azurta shi da ilimi da zai bayar, ko ya azurta shi da kuɗi da zai bayar, ko ya azurta shi da dama ko muƙami ko kujera ko iko da za ka iya taimakon wani, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man farraja an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda iyaye nafasa min tanfis, ka yaye wa mutum damuwa, ka yaye masa bakin ciki, ka taimake shi, ka sa shi cikin farin ciki. Kai ma kana da damuwa a duniya da lahira, wata damuwar ta ofis ce, fayil ɗinka ya tsaya, ko ni yana maka bita da kulli, ko ni yana nan yana maka zagon ƙasa, ko ni yana nan yana son ya hamɓarar da kai, ko ya ture ka, ko ya mai da kai baya, ko yana binciken fayil ɗinka yana neman laifuffuka da zai gabatar da kai ga ICPC ko abin da mecece sunanta masu CC ɗin a ƙarshe, ko FCC ko ma wace ce masu CCCC ɗin a ƙarshe. To yana ta ƙoƙari ya ga cewa yana layin wannan da kirawo da shi. To saboda haka zai ƙoƙari ya ga cewa ya karya ka. To in kana yawan sadaka sai Allah ya karya shi. In kana sadaka, kana taimakawa marayu, kana taimaka zaura, kana taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wasallam ce shin ba a taimakon ku, ana kuma ba ku arziki, illa bi du'afaikum, ba a taimakon ku, ba a ba ku arziki sai da taimakon masu rauni a cikin ku. Ka zo ka tarar da makarantar allo ana tare, ana ta zuba karatun Qur'ani, ka kawo wani dunkulen kuɗi ka ba malamin nan, ka ce a wannan naka ne, gafarta malam, sa a jiyunka ka kowa ya gani. Wannan kuma a yi wa yara abinci a sati guda suna ci, kasu je bara, su ta cin abinci suna tarera karatun Qur'ani, mu kuma Allah biya mana bukatunmu. Ka samu wani Yana nan matarsa ta kusa haihuwa, ya rasa inda zai sa kansa, ya tara iya abin da zai tara, ka tallafa masa. Ka samu wani mai sana'a, dama an fi son a taimaki mai sana'a, dan shine in ka bashi zai juya, ya fi wanda zaka bashi ya cinye. Ka taimake shi, ka koya masa sana'a, au tasna'a li akhlaq, ka taimake shi, ka bashi sana'a, ka koya masa sana'a, ka bashi abin da zai je ya sana'a. Duk sanda ya tuna da kai sai ya maka addu'a, kuma Allah ba zai ba makiyanka nasara a kanka ba mutukar kana tausayawa na ƙasa da kai. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi Allah yana tausayin su, ku tausayawa na ƙasa da ku, sai Allah ta'ala kuma na sama da ku ya ji tausayinku. Sannan mas'ala ta 36, min ahabbil amali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Daga cikin aikin da Allah ya fi so, ka cusa ma wani mutum, ka cusawa wani mutum farin ciki. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da wani zai ji daɗi, ya farin ciki, ya murna, ya ji daɗi, ya maka addu'a, ya maka godiya, ya ce ka amma fa na gode, na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya tsara mutunci. Ka yi abin da wani zai ji daɗi, ya maka godiya, ya nuna farin ciki, ya ji daɗi, ya kuma gode maka. Wannan yana cikin abin da mutum zai amfana da shi a rayuwarsa ta farko da rayuwarsa ta ƙarshe ta lahira. Saboda haka wannan dama ce da mutum ya samu da zai kusanci Allah ta'ala, dama ce da mutum ya samu da zai yi aikin alheri. Wani zai iya bayar da dafaffen abinci, wani zai iya ba da ɗanyen abinci, wani zai iya koyar da sana'a, wani zai iya zuwa masu gidajen haya da suka kasa biya ko suke neman ciko, da marasa lafiya da suke neman magani a asibiti, da kuma wato masu larura ta musamman da suke buƙatar taimako da tallafi, da dukkan wanda yake cikin larura. Ka zama dalili, ka zama tsani, ka zama sila na yayewarsa, to Allah ta'ala kai ma zai duba abin da yake damun ka iyaye maka. Da haka daga cikin abin da ake so a mai da hankali a cikin wannan kwanaki shine wato bisilatin aw sadaqatin aw qada'i hajatin. Sannan kuma daga cikin ayyukan da ake so, wato na 37, tafaqqudu ahlil haji wal ihsanu ilayhim wa ri'ayatu atfalihim. Wanda Allah ya sa suka tafi Maka, suka tafi haji, wanda ba su samu dama zuwa ba, su kuma su ci gaba da ba da security da tsaro da tallafi da taimako da shawara ga 'ya'yan waɗanda suka tafi aikin haji. Tunda Annabi alaihi salatu ya ce, man jahaza gaziyan aw khalafahu fi ahlihi kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Wato wanda ya taimakawa wanda ya tafi aikin haji, ko kuma ya maye masa iyalansa, ma'ana ya tallafa wa iyalansa bayan baya nan, to yana da kwatankwacin ladansa ba tare da shi wancan alhajin an rage masa lada ba. Sannan daga cikin ayyuka da ake yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 mai mahimmanci shine sallar Idi da kuma yanka ragon layya. Ranar 10 ga wata ake wannan. Can alhazai za su yi ayyuka guda biyar mahimmai, wanda ko ba su je haji ba za su yi manyan ayyuka guda biyu a ranar 10 ga wata. Kaga dai alhazai in sun kwana Muzdalifa, sun yi sallah asuba a Muzdalifa, ana so a tsaya a yi ta roƙon Allah har zuwa lokacin da gari zai yi sha ko ma rana ta fito. Daga nan sai a tafi wajen jifa. To kaga sun tafi sun yi jifa, a rana ake so su yanka, a rana ake so su yi aski, a ranar ake so ma su hauro Maka, su gangaro Maka, zo su yi dawafi, su yi sa'ayi. Kaga waɗannan su ne manyan ayyuka guda biyar da ake so alhazai su yi su a wannan rana ta 10 ga wata. Wannan wanda suka shafi aikin haji kenan. Wanda ko ba su aikin haji, su kuma za su je su fito su yi sallar Idi. Bayan sun yi sallar Idi kuma, wanda yake da hali, yake da dama, yake da iko, ba zai takura ba, ya yi layya. Ita ma babban aikin lada ne yin layya a wannan rana. Fasalli li rabbika wanhar. Kaga sai Allah ya haɗa guda biyun, wato da yin sallar Idi kamar yadda aka yi fassara, da kuma wato sukan raƙuma ko kuma yanka abin da ake yankawa. Domin an ce wanhar a yi suka saboda su raƙuma suka fi, su kuma raƙumi suka aka fi ba yanka ba. Sannan mas'ala ta 39, al-imsaku fi hazihi al-ashr an ash-sha'r wal azfar liman arada al-udhiya ibadata. A wannan wato kwanaki guda 10 ba a so mutum ya yanke farce, Ba a so mutum ya yanke farce ko ba a so ya aske gashin jikinsa. Da haka in za ka yi askin, za ka aske wani guri ko hammataka ko gashin gaba, ko za ka yi aski ko za ka yi gyaran fuska ko za ka yi kaza ko za ka yanke, duka yi shi a cikin waɗannan kwanaki kafin a ga wata. Ka yi wannan kafin a ga wata, domin a wannan ko yana fara ne da faɗuwar rana na ƙarshen watan Zulƙa'adati, kamar da ya zo a hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 977, cewa Annabi alaihi ya ce: "Idza ra'aytum hilala Zilhijja wa arada ahadukum an yudahhiya falyumsik an sha'rihi wa azfarihi." Wata riwayan hatta yudahhiya. Annabi alaihi salatu wasallam ce: "Idza ra'aytum hilala Zilhijja", idan kun ga jaririn watan Zilhijja, "wa arada ahadukum an yudahhiya", sannan ɗayan ku yayi harama zai layya, wato yana son zai layya, "falyumsik an sha'ari wa azfari", to kada ya yanke farce, kada kuma ya aske gashin jikinsa. A wata ruwayan har sai yayi layyan tukunna. Wannan bai shafi alhaji da ya tafi ya umara ba, shi wannan zai aski, ba shi a cikin wannan. Na 40, duk wanda ya san irin ladan da zai samu, to wahala za ta yi masa sauƙi. Ma'ana, idan ka san cewa abin da za ka yi za ka samu lada mai yawa, to ba za ka damu da wahalar da ka sha wajen wannan ba. Daga cikin abubuwan da ake so a mai da hankali shine tuba, don ba abin da Allah yake so irin ya ga an tuba daga laifi, daga kurakurai, an gyara, an koma kan daidai. Tuba kuma irin wanda Allah Ta'ala ya ce a cikin Suratul Tahrim aya ta 8: "Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar." Allah Ta'ala ce: ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba irin tsantsan tuba wanda ake kiransa zaren bunu, wato wanda babu komai a cikinsa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, fatan Allah Ta'ala zai kankare muku zunubanku, sannan wa yudkhilakum jannatin, zai shigar da ku aljannatai, tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan wato abin nan. Sannan mas'ala ta 41: min fiqhil muslim an yajma fi hadhihi al-ashr bayna al-ibadat al-khassa bihi kadh-dhikri was-salati wal-ibadat wal-a'mal as-salihah zati an-naf'i al-muta'addi liyazdada naf'uhu wa ya'zuma ajruhu ko thawabuhu. Yana daga cikin ƙwarewar musulmi wajen sanin hanyoyin da zai tara wa kansa lada mai yawa. Yasa wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka morewa na lokuta da adadi, wani lokaci ake amsa addu'a, yaya ake yi. To daga cikin wannan akwai mutum ya fahimci cewa ya haɗa ibadu kala-kala, kai wannan kala, kai wannan kala. La tahqiranna minal ma'ruf shay'an, kakkare na aikin alheri ko mai kankantansa, domin baka san a ina gafara Allah din za ta same ka ba. Daga cikin wato daraja waɗannan kwanaki shine nisantar sabo. Al'amalu salihu fi hadhihi al-ashr wa ijtinabul ma'asi yurabbi al-muslima ala ta'zimi sha'airillah wa hibzi hududihi. Aiki na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da kuma nisantan sabo yana renan musulmi, yana renar da musulmi, wato yana sa ya horu, ya renu, a renar da shi, wato a tarbiyantar da shi a bisa girmama iyakokin Allah da kuma kiyaye haddinsa. Wa hiya ashrun fi shahri harami, domin kwanaki ne guda 10 masu daraja kuma a cikin wata mai alfarma suke. Yasa Allah ce: "Fala tazlimu fihinna anfusakum", kada ku cutar da kanku a cikin su. Suratul Tauba aya ta 36. Da kuma cikin Suratul Hajj ya ce: "Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." Wanda ya girmama iyakokin Allah, to haƙiƙa wannan yana cikin alama na taƙawar zuciya, wato a taƙawa akwai tsoron Allah a zuciyar mutum. Da kuma cikin Suratul Hajj aya ta 30: "Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih."
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya fadilatu Sheikh, hayakumullah.
Kana lafiya?
Junaidu ne.
Na'am? Wane ne?
Abin da na ce ina da ji saboda gobe Juma'a.
Kana tindi? Gobe Juma'a. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, don haka kenan a wannan kwanaki guda 10 an kunsa alheri masu tarin yawa a cikinsu, waɗanda ba wanda ya san adadinsu ko iya abin da za a samu na alheri sai Allah ta'ala. Matsala ta 43: al'amalu salihu fi hazihi al-ashr wa tazawudu fihi min at-ta'at wal khairat wa istismaru hazihi al-munasaba allati la tatakarrar illa la takarrar fil am, fa huwa khairu tarbiyatin lin-nafs fi ta'ati Allah ta'ala wa ziyadati al-iman, liyakuna zalika dafi'an lil amali duwal sana. Ayyukan alheri a cikin wannan kwanaki guda 10 da yin guziri na ayyukan alheri da ninninka su da kuma amfani da wannan dama da ba ta maimaituwa sai a shekara sau ɗaya kawai, wannan shi yake tarbiyyantar da rai bisa son bauta wa Allah da kuma ƙarin imani, domin imani yana ƙaruwa da ƙarin ayyuka masu kyau. Sannan matsala ta 44: zaujatuna wa auladuna amanatun fi anaqina. Mu shina cewa da matanmu da 'ya'yanmu dukanmu nauyi ne a kanmu. Bai kamata mu tafi mu ban matanmu a baya ko mutum ba 'ya'yanmu a baya ba. Duk abin da aka faɗa na kirki ko na alheri ko wanda ake so a aikata, ya kamata a ce 'ya'yanmu ma mu ɗora su akan wannan, su ma mu koya musu, su ma mu tarbiyantar da su, su ma mu nuna musu mahimmancin su ta yi wannan. Mai da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan kiwonsa. Da kuma aya ta'ala, Allah ta'ala da ya ce: ku anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku masu imani, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku ga barin wuta, wa qudu hannasu wal hijara, wanda ita makamashin wutan nan annasu wal hijaratu, akwai mutane akwai kuma duwatsu, da su ake makamashin wuta kenan, su ne makamashin wutar. To kaga mutum kada ya tafi ya bar iyalinsa a baya, ko ya tafi ya bar zuriyarsa a baya, ko ya sakaci bai ɗora zuriyarsa akan hanyar da ta dace ko hanyar da ta kamata ba. Da wannan ne mutum zai samu duk waɗannan lada da ake ta lissafawa, waɗanda ake ta nanatawa, ake maimaitawa a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, a cikin waɗannan kwanaki masu girma. Da kun ga dama aikin haji, masu tamattu'i da masu ifradi da masu kirani duk za su yi niyya a cikin waɗannan lokuta. Mai ifradi shine wanda zai je miƙati ya yi niyyar aikin haji zalla. So da tunda niyyar haji kawai ya zo, babu umara a ciki, idan ya je zai ɗawafi, ya yi sa'ayi, ba zai aski ba ko ba zai cire ihraminsa ba. Zai ci gaba da zama a cikin ihraminsa ba kuma tare da ya aski ba. Kuma duk abin da aka haramta wa mai aiki haji ba, su turare ne, su aski ne, duk wani abubuwa guda taran nan da aka lissafa, mahzuratul ihram, sa hula, shafa turare, sa wando da sauransu, guda taran nan da muka lissafa, mahzuratul ihram, to ba zai ko ɗaya daga ciki ba. In yayi, ya aikata laifi. Har zuwa lokacin 8 ga wata zai wanka ya fita Mina, ya kwana a Mina, ya je Arfa, ya wuna Arfa, ya zo ya kwana a Muzdalifa. In an wayi gari ya zo ya jifa, ya yanka, ya aski. To daga nan ne fa ya samu dama ya cire waɗannan ihramin nasa, sai ko kuma ya zo sai ya yi ɗawafi ya yi sa'ayi, ko kuma ya cire su kafin ya ɗawafi ya sa'ayi, ya wanka ya je ɗawafin sa ya sa'ayi, ko ya wuce sai ya yi ɗawafin sa ya yi sa'ayi, ya je kuma ya wanka, sannan ya dawo ya kwanakin Mina. Shi kuwa mai kirani iri ɗaya suke yi da mai tamattu'i, ba bambanci da mai tamattu'i da mai kirani, sai a wajen ɗauko niyya da kuma wajen yanka. Shi wannan zai ce labbaika hajjan, wannan zai ce labbaika hajjan ma'a umratin, ko labbaika umratan ma'a hajjin, umratin wa hajjin, yayi niyya biyu. Saboda hakan kuma ya zo shi zai yanka, shi ko mai ifradi ba zai yanka ba. Shi ko mai tamattu'i ai zai yi umara daban ne, ya yi haji daban. Ayyukan umara ba su shiga na haji ba, ayyukan haji ba su shiga na umara ba. Shi ko wancan yayi damji ne, ya haɗe shi, sa aka kiransa kirani.
Me ma'anan kirani? Haɗawa, cakuɗawa, ka gani, mannewa, kaga lailayewa, curewa, haɗewa. Ya haɗe aikin umara da na haji a ciki guda. Shi ko wannan kaga yayi umararsa daban, ya gama, sai da ya gama umara ya sa kayansa, ya sa turare, ci gaba da harkokinsa har sai ranar 8 ga wata in ta zo, sai ya fita kuma ya niyya haji, ya fita zuwa Mina, ya kwana, ya tafi Arfa, ya zo ya kwana Muzdalifa, sannan kuma ya je ya jifa, yanka, ya aski, ya zo ya dawafi, ya sa'ayi, ya yi ayyuka guda biyar manya da ake yi a ranar abin nan, sannan kuma ya koma ya kwanakin Mina guda 3. Shi wannan shine mai tamattu. Da kun ga ashe yanzu kusan duk alhazai suna nan suna ta tafiya, ana ta taruwa, ana ta tafiya a zuwa wannan guri mai albarka domin samun wannan da Allah ta'ala ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci amfaninsu. Allah ya zuba amfani, ya zuba alkhairin duniya da lahira a cikin wannan gurare masu albarka. Don haka muna yi wa dukkan alhazanmu fatan alheri da fatan za su je wannan guri lafiya kuma su dawo lafiya cikin albarka, cikin alheri da kuma karbuwa daga Allah. So layinmu ya dan samu matsala, ba mu samu a abin ɗin layin ba, don haka da sai mu amsa tambayoyi da muka samu. Amma daga nan ciki mun samu Amina Nazifi ta ce masha Allahu barakallahu fika. Sannan kuma a wani Kalbul Asad Mahmud shi kuma ya ce sahhallahu lisanaka ya shek, wato kamar yana so ya ce Allah ya kyautata harshenka ya shek. Sannan sai Muhammad Abbas Muhammad ya ce masha Allah tabarakallah jazakumullahu khairal jaza ya shaykhana, Allahu yujazika alfa khairin ya rabbal alamin. To wannan kuma addu'a ya ce, bayan ya addu'a ya ce to Allah ya saka mana da dubu dubun alheri. To mu muna godiya, kai ma Allah ya saka maka dubu dubun alheri. Sai wani Yusuf L Wikili shi kuma ya ce shukuran jazila ya shek, shi ma addu'a ya. Sai Habibu M Sumaila shi ma ya ce Allah ya ƙara lafiya malam. Sai wani Riyal Abubakar Umar shi ma ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka da sani da albarka. Sai wani Aliyu Abubakar, da gani dai ɗan Nijar ne wannan, saboda rubutun irin na Nijar ne, ya ce masha Allah. To muna godiya Aliyu Abubakar. Sai kuma Daban Isa shi ma ya ce Allah ya ƙara malam daraja. Sai Ishaq Abubakar ɗan Aunai shi ma ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Sai Kaddafi Muhammad Kobi shi ma ya ce masha Allah. Sai kuma Ramat Akfaki ya ce jazakallahu khairan. Sai Bashir Abdullahi ya ce masha Allah. Umar Adam. Sai Abubakar Muhammad ya ce shi ma masha Allah. Sai Bambino Hakimu ya ce Allah ya bamu ikon yi, wato abubuwan da aka faɗa ɗin duka Allah ya bamu ikon aiwatarwa. Sai kuma wani Rodeni Salele, ai mana afuwa dai mu karanta sunan daidai ba, haka muka gani a rubuce ko kuma haka muka yi ƙoƙarin karantawa, yace mallam Allah ya ƙara lafiya masha Allah. Sai kuma wani Saiha Idi yace Allah ya ƙara sani malam. Sai Tsalha Baba Abdulaziz yace muna godiya malam, Allah ya saka da gidan aljanna. Sai Mayinta Alhaji Modu yace masha Allah. Sai Asham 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 ne yace Allah ya bada lada malam. Sai Yahaya Muhammad shi kuma ya turo sako yace Allah ya ƙara malam lafiya. Sai Hadi Hadi shi kuma yace malam barka da wuni. To waɗannan daga cikin waɗanda suka yi ta turo saƙonni ne ta kan wato Facebook, saboda har yanzu layinmu bai zama daidai ba. An ba da wani layin, in mutane suka duba za su iya bugowa a kansa. Wancan layi namu ya samu ɗan makalewa, so shi yasa muka canza wani layin. A duba kai za a ga layin da muka bayar, waɗanda suka yi sa'a suka bugo a kai za mu ɗauka. Ba wancan layin namu da muke bayarwa ba na farko, wannan layin ya ɗan samu matsala, sai mun je an duba mana shi, wataƙila ba mu yi rijistansa da wuri ba, an rufe shi. So za mu yi ƙoƙari insha Allah a buɗe shi, wanda ake amfani da shi a cikin wannan shiri yau ba a ji wannan layin ba. Amma akwai wani layi da aka rubuta a kai, wanda suke bibiyan mu ta wannan shafi sai su duba, idan sun gani to za su iya bugowa a kai, insha Allah za mu iya ɗauka mu ji saƙon da suke ɗauke da shi. Fatan mu dai kamar da muka faɗa, Waɗannan kwanaki mu yi amfani da su. Dama ce Allah yake ba mu ta rai, dama ce Allah yake ba mu ta lokaci, dama ce Allah ta'ala yake ba mu. Yanzu kana da bakin da za ka yi magana, wata ran ka mutu kalma ɗaya ba za a baka dama ka faɗa ba. Duk wanda ya mutu ya je lahira ba shi da dama ya iya faɗa kalma ɗaya. Damar ka faɗan yanzu ne. Kuɗin da Allah ya baka dama ce ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wani mutum butu-butu da shi, ya ce, "Kana da arziki?" Ya ce, "Ina da shi." "Wani iri?" Ya ce, "A shanu da awaki duka ina da arziki." Ya ce, "To in Allah ya baka arziki, a ga alama arzikin tare da kai. Wani arzikin da Allah ya baka ba a so ba ga alamarsa ba. Ka yi ƙoƙari wani arzikin da Allah ya baka a ga alama arzikin tare da kai, a ga arzikin tare da kai, shine alamar ka gode wa Allah." Assalamu alaikum. Assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, kana lafiya? Waye daga ina?
Lafiya da malam, Abubakar ne daga ƙasar Qatar.
Ok, Abubakar, kana nan kalau, kwana biyu.
Wallahi malam, farko muna da littafi amma ba ma samu.
Ok, Allah sarki, layin ne ana dan samun matsala a network din. Ya Qatar, kana Qatar din har yanzu?
Alhamdulillah.
To masha Allah rabbul alamina. To iyalinka duk lafiya ko?
To muna jin daɗin wannan program ɗin da malam da aiki a kansa.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah Abubakar, mun gode ƙwarai.
Muna samu, muna karuwa sosai ba kaɗan ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To muna godiya Abubakar, muna godiya, Allah saka da alheri. Eh, Allah ya sa albarka. To mun samu Abubakar daga ƙasar Qatar, shine ya samu haɗuwa da mu, kuma ya yi mana addu'a, mu ma mun masa addu'a, ya mana fatan alheri, ma masa fatan alheri, da cewa wannan shiri da ake yi na Addini da Rayuwa, ya ce ana samun ƙaruwa ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi, zalika fadlullahi yu'ti man yasha. Muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu iko mu faɗi kalma ko ƙwaya ɗaya ce wanda mu da muka faɗa mu amfana, wanda ya je ya aiki shi ma duka mu amfana baki ɗaya. Dama Annabi alaihi salatu ya ce, "Balligu anni walau aya wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj." Balligu wannan takalif ne, anni tasharif ne, walau aya taisir ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kallafa mana aiki da ya ce balligu, fi'il amr, balligu. To me zaka isar? Sai ya ce anni, ba naka ba, ba ra'ayinka zaka je ka gaya mutane ko abin da kake so zaka gaya mutane ko ka tallata ƙungiyarka ko ɗariƙarka. A'a, balligu anni, ka isar da saƙon manzon Allah. Ba naka saƙon zaka ƙirƙira kana isarwa da mutane ba, na Annabi zaka ɗauka ka koyawa mutane. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yayi haƙuri, ya Annabi ya koyar da gaskiya, ya koyar da amana, ya koyar da tausayi, ya koyar da jarumta. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da masoya, ya ya zauna da maƙiya, ya ya zauna da iyalinsa, ya zame musu miji na gari, ya kai zauna da 'ya'yansa, ya zame musu uba na gari, ya kai zauna da abokansa, ya zame musu aboki na gari, ya kai zauna da maƙiyansa, ya musu mu'amala da adalci da kyakkyawan zamantakewa. Ya manzo Allah ya rayu, ya yi suna, ya aka yi masa haihuwa, ya duka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake so ka ɗauko ta caccanca kaukau ka zo ka koyawa al'umma Annabi. Kai ba ka da wani aiki sai isarwa. Ba naka za ka faɗa ba, ba naka tafsirin ko naka ra'ayin za ka saka a ciki ba. So ake ka je ka karanto rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, ka zo ka koyawa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauko rayuwar manzon Allah ka koyawa al'umman manzon Allah. Kai sai ka samu ladan isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai aikinka kawai balligu ne, ba ibtadi'u ba ne, ba caye ku kirkira ba, caye ku isar. Kenan abin akwai shi, akwai mai abin, akwai abin. Kai aikinka kawai ka ɗauki wannan abin ka ba mutane. Ba sabon abu za ka zo da shi ba, ba ƙirƙira za ka yi ba, ba wata fassara za ka yi irin taka ta san ranka ba. A'a, balligu anni, anni, sai ce walau aya. Aya a nan za ta ɗauki jumla, aya a nan za ta ɗauki saƙo, ko da ƙwaya ɗaya ne, ko da hadisi ɗaya ne ka haddace na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko aya ɗaya ce ka haddace, ka san ma'anarta da fassararta da abin da take kunsa da alherin da al'umma za su samu in sun fahimci wannan aya, akan wa'adi ne ko wa'idu ne. Sayyidina Umar yake cewa duk sanda na wayi gari, a kowane hali na wayi gari, ina godewa Allah. Ko na wayi gari a cikin daɗi, Ko na wayi gari a cikin rashin jin daɗi, ni ina gode wa Allah. Ice saboda ban san a ina alherin yake ba. Taiwa a ranar da na ji daɗin nan, a ranar alherin yake. Taro a ranar da ban ji daɗin nan ba, a nan alherin yake. Domin Allah Ta'ala shi ya sani, ku ba ku sani ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So zaka iya waye gari ka je baka jin daɗi, ashe a cikin rashin jin daɗin ne Allah zai baka daraja. Zaka waye gari cikin jin daɗi, a cikin jin daɗin ne kuma sai ya zame maka alheri. Saboda haka ko yaya ka waye gari, ko a ina ka samu kanka, ka ce wa Allah ka gode. Ka koma ga Allah, ka ce wa Allah ka gode. Abin da Allah yake so kenan. Haka muna godiya ga Allah, alhamdulillah. Allah Ta'ala ya amfana da mu da wannan wato abubuwa da muka karanta guda 44 wanda suka shafi ayyuka da ake so mutum ya mai da hankali a kansu a cikin wannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da muke fuskanta. Alhazanmu, Allah ya sa su je haji lafiya su dawo lafiya. Waɗanda ba samu daman zuwa ba, Allah ya ba mu iko mu aiwatar da waɗannan ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Allah ya sa rayuwarmu ta gobe ta fita yau kyau. Allah ya sa kurakuranmu mu gyara su. Allah kuma ya mana tagomashi da tuba kafin mutuwa daga dukkan laifuffuka, shirka, bid'a, kaba'ira, zunubai. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da dukkan waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo.